Tamburan amana ne, kun jigo ne, kuma shi jagora ne, mai san al'umma ne. Gaisuwa a gungwar zona.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, suna na Sarah Aloysius. Yau gani nan na shigo cikin garin Yobe. Zan tattauna da yarurruka daban-daban da suke cikin garin Yobe, ba indigene ba non indigene. Za su faɗa da bakinsu kyawawan ayyuka da abubuwan alkhairi da gwamnanmu His Excellency Mai Mala Buni yake yi. Ku shigo cikin garin Yobe, ku biyo ni.
Tamburan amana ne, kun jigo ne, kuma shi jagora ne, mai san al'umma ne. Gaisuwa a gungwar zona.
Assalamu alaikum. Inda wato sunana Madu Kacalla. Ni asalin ɗan ƙabilar Kanuri ne.
Mu kare kare a jihar Yobe.
Èmi tẹ́ ń wò yìí, orúkọ tèmi ni Chief Ọ̀túnba Sulemana.
Salamu alaikum jama'a. Aha m Joseph Aneke, anyị bi na Yobe Steeti.
Wato sunana Mustapha Ibrahim, ni Bahaushe ne cikakke da nake zaune a garin Yobe.
Minen Fulɓe Yobe, alhamdulillahi.
Tun lokacin da wannan gwamnan Mai Mala.
Tunda wato wannan gwamna namu, mazaƙurin gwamnan nan Mai Mala, ya zama cikakken gwamna wato a wannan jiha tamu ta Yobe, muka samu kwanciyar hankali.
Tun da Mai Mala Buni ya zo wannan jiha tamu, da sai dai ka ji dirim, ka ji can tau, ka ji tau dirim, ka ji ana ta zaman makoki, ana ta burial. Amma da zuwansa sai gari zauna lami lafiya, muna alfahari da kai.
Tunda Mai Mala Buni ya zama gwamna.
Tunda Allah ya kawo mana wannan bawan Allah Mai Mala Buni.
Mai Mala Buni ya taimaka mana wajen harkokinmu na business na yau da kullum.
Ilimin 'ya'yanmu yanzu kyauta ne, mu tura 'ya'ya su je su karatu a kyauta.
Muna iya practice ɗin addini ɗinmu da kwanciyar hankali.
Muna zaman lafiya. Zan iya yi barci yanzu da ido na biyu a rufe da kwanciyar hankali.
Ba da ba da muke bacci da ido ɗaya rufe, ido ɗaya buɗe.
Amma yanzu alhamdulillahi, za ka fita kiwon ka lafiya, ka shiga kasuwa lafiya, ka dawo gida lafiya.
Ban taɓa samun kwanciyar hankali da zaman lafiya da aka yi a wannan jihar tamu.
Yobe tana cikin jihohin da suka fi tara ƙabilu daban-daban.
Duka yarurrukan na Najeriya gaba ɗaya kaf babu wanda ba sa zaune a Yobe a yanzu. Kuma muna zaune lami lafiya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Gwamnan Mala Buni ya bani aiki yi a state ba tare da tunani ko ni ba Hausa ba ne ko kuma ba ɗan garin ba ne.
Har duk abu ne na ba kowa a nan ina ba mu. Gane, kai, Igbo, kai. Ya shagona. Grant ina ba mu, ina ba kowa, ina bani kuma gashi da shi na buɗe shago wannan kuma na murna.
Dukkanin wanda yake wannan jiha tamu ba bambanci, ba bambancin yare, ba bambancin addini, kuma muna godiya a gare shi.
Uwar gida, ni fa da ina da dama zan zaɓi Mai Mala Buni sau 10.
Ni ma da ina da dama zan zaɓi Mai Mala Buni sau 10.
10 times in this state.
10.
Sau 10, sau 10.
So 10.
10 good times.
Da ni da iyalina da Yorubawa gaba ɗaya da suna zama a jihar Yobe, za mu zaɓe ka.
Za mu zaɓe.
Muna maka godiya, muna jinjina gare ka, gwamnanmu Mai Mala Buni zaɓaɓɓe.
Ẹ ṣé o, a dúpẹ́ lọ́wọ́ yín.
Dúpẹ́ lọ́wọ́ yín, Mai Mala Buni.
Thank you very much for giving us this very good governor, Mai Mala Buni.
Mai Mala Buni. Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah ya sa ka zarce, ka daɗa zarcewa, kuma ya kai ka ƙaton babban matsayi, insha Allahu. Mun gode.
To jama'a, na dawo, kun ji da kanku, kun ji daga bakinsu abubuwan alkhairai da kyawawan ayyuka da babanmu, gwamnanmu His Excellency Mai Mala Buni yake a cikin Yobe State.
Tamburan amana ne, kun jigo ne, kuma shi jagora ne, mai san al'umma ne.